Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kowa ya san sanadiyar taron mu a nan gurin. An kira wannan taro ne domin karrama da an ce yaba kyauta tukuici, irin ɗawainiyar da mai gida mu, former director mu, wanda Allah ya ɗauka da kafarsa ya zama shine clerk na majalisar mu gabaki ɗaya. Saboda irin daɗin zama da irin yadda ya tafi da mu, ma'aikatan nan suka shirya musu wata liyafa ta karramawa da jin daɗin an zauna zaman tare da waɗannan sauran abubuwa haka. Saboda haka ba ni ba ɗan tare da lokaci ba, ko ba yanzu abu take kawai da ƙaddamar da abin da ya kawo mu.
A wannan lokaci a yanzu, a yau, a yanzu shine na farko, walima ce muka shirya domin mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa ni'ima da ya mana a cikin dubban mutane waɗanda aka dakatar da su daga payroll. Mu muka zamanto muna cikin mutanen da Allah ya yi wa ijaba muka dawo kan wannan payroll. Shine muka shirya wannan ƙwarya-ƙwaryar walima domin mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa wannan ni'ima da ya mana. Abu na biyu kuma, a during trial time ɗin nan, kusan mai girma clerk da sauran ma'aikatan wannan department namu gaskiya sun yi ɗawainiya da mu wadda ba za mu iya tsayawa kawai mu riƙe hannu ba. Shine muka yi amfani dai da wannan damar domin mu shirya wannan walima. Farko mu gode wa shi mai girma clerk bisa irin riƙe mu da ya a matsayin 'ya'ya da kuma kyakkyawan shugabanci da ya nuna mana lokacin yana director na information and publication, wanda kusan har mu gama aiki a majalisa ba za mu taɓa mantawa da irin alkhairan da ya gina mu a kan shi ba. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan abu na ƙarshe shine kuma mu taya sabon daraktan mu na information and publication murnar samun wannan dama da ya yi. Shi ma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya riƙo da hannayen shi, ya masa jan gora wajen tafi da mu da kuma tabbatar da mu akan abin da yake na daidai akan wannan tsarin aikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Zama achievement ba ne wannan. Abu na gaba, bound volume da Hansard, daily Hansard, ba a bin mu bashi, ba a makara. Kuma duka waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda suke da wahalar cimmawa matuƙa, amma cikin ikon Allah, bisa kyakkyawan aniyarsa da himma da jajircewa, mun cimma wannan abin, wanda kwanan nan abokan aikinmu suka kai ga ciyo mukami ba tare da sun yi takara ba, saboda waɗannan abubuwan na ƙwazo da department ta nuna. So don haka department sun yanke shawara akwai takarda ta yabo, ta godiya, ta madalla wadda za su ba wa Mr. Clerk kuma Head of Legislative Service na wannan gida, saboda yadda ya riƙe mu amana, yadda ya mana jagora, ya haska mana hanya, ya ɗora mu akan wani tafarki wanda mun yi imani in dai mun jajirce a kai, gaba za a yi ta yi wannan department namu. Mai girma darakta yanzu shi zai miƙa wannan takarda ta yabo ga Mr. Clerk.
Manya-manyan mataimakan darakta na wajen unit guda shida da ake da su a wannan department mai albarka, manya-manyan ma'aikata, jagorori, abin misali kuma masu ƙwazo, ma'aikatan wannan department. To su dai ba a ce sababbin ma'aikata ba, ma'aikata, 'yan uwana ma'aikata, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, ko ba tare da cin lokaci ba, da farko dai wallahi da na san irin wannan abin kuka shirya da na doje, wallahi da na doje. Ban san haka kuka shirya ba, saboda wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce ranar da zan bar aiki to a yi irin wannan abin. Amma dai a yanzu ana yi, sai ku sage min gwiwa. Da ba don Allah ya kaddara ina da kyakkyawan mataimaki a kusa da ni wanda na tashi faɗuwa zai tankaɗo ni. A hakikanin gaskiya, fi sabilillahi, ba ni da wasu kalmomi da zan faɗa Illa in muku godiya kuma in nuna muku cewa ba zan yi son kai ba, amma dai da na nuna son kan cewa ina tare da wannan department, domin ba ni da wani karsashe da wani abin da zan alfahari da shi fiye da wannan department ɗin. A nan na fara aiki a matsayin translator 2, mu fassara abubuwan da ake na vote and proceeding ko kuma zaman proceeding na majalisa. Da haka da haka na tafi na koma department na legislative. Muka zama mu huɗu ne muke ɗaukar vote and proceeding. Allah ya ji ƙan rai Audu Ɗangora, ni da Isa Maji Daɗi, sai former clerk Lawan Badamasi. Na ɗan zauna a ɗan wannan lokacin, sannan kuma aka ɗan juya ni, sai na tafi full protocol, inda na fi wajen shekara 17 ina protocol a wannan gidan. To kaga mutum baya manta usulinsa. Shi yasa da Allah i dawo da ni nan department ɗin, sai na ga Allah ya ɗora min wani abu wanda ba ni da inda ya kamata na yi alfahari da shi irin inda aka fara nan na dawo. Don haka dole in ga cewa na ga duk abin da za a ɗaga wannan gurin ya ci gaba, na ga cewa an yi shi. Allah ya gani, la faharu, lokacin da na zo na buɗa, na ce ya kamata a yi deputy daraktoci guda shida dan a bubbuɗa, a bubbuɗa, a bubbuɗa. Wannan abin duk da na yi, wallahi da goyon bayan ku aka yi. Wayannan nasarori da kuka faɗa, wallahi ba yina ba ne, yin ku ne. Wallahi da ba dan kun ba da goyon baya da haɗin kai ba, wallahi da abin ba zai yiwu ba. Don haka ina kira gare ku, ina daɗa ba ku ƙwarin gwiwa, don Allah don Annabi ku yi abin da ya fi abin da na yi. Ku baiwa jagoran ku goyon baya fiye da yadda kuka bani goyon baya. Ni kuma ina gefe da ni da mataimakina, mu ɗauko department ɗin, mu yi son kai, mu ɗora shi, mu kai shi matsayin da duk inda ka je a majalisa. Na je har Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, an kai mu, mun ɗan ga proceeding. Department na Publication and Information ko Information and Publication, because an ce idan babu information babu publication. Don haka the word information come before publication. So saboda haka duk inda mun na je majalisar, kamar yadda na faɗa, ta United Nations, na je Morocco, na je gurare majalisu daban-daban, mun je ta Czech Republic. Sai na ga wato ashe wannan department ɗin da wasu ke gurguntawa, suke ga cewa ba department ba ne, ai shine ma ɗungurungun majalisar. Because a wasu majalisun ba a wani maganan ma a ce wai legislative ko kaza. A'a, su ne nan suke yin vote and proceeding, su suke verbatim, su suke Hansard, su suke yin verbatim report, su suke komai da komai. Because duk abin da aka tashi nasu ake amfani da shi. Amma saboda mu namu system ɗin a haka i taho, to sai muka ɗora shi, aka bambanta, aka kwashe legislative, aka kuma bambanta shi da information and publication. Dan Allah ina roƙonku, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa kanmu, mu taimaki department ɗin, mu ɗaga department ɗin ya kai ga dukkanin yadda i zama abin misali, i zama abin komai ake magana Kano, Kano, Kano. To in an zo a ga cewa Kanan mun ci nasara a wannan department ɗin. Mu zo ko da wani abu za a yi na gasa, wanda ina nan Allah ya yarda mun yi magana da DC, wallahi za mu ƙirƙiro wasu abubuwa da za mu dinga sa kowane department mu ga ƙwazonsa, mu ga me ya kamata a yi masa. So ku kun yi sa'a, ga shi an ba ku sata amsa, saboda ku kuka fara. Kamar yadda na san yanzu suna can suna kallon me kuka yi, ko kuma me za ku yi, ko me za a fita da shi. Wataƙila su ma su ce za su yi. To da Allah da Annabi ku baiwa shugabanku da shugabanninku goyon baya a ɗaga department ɗin ya cimma nasara fiye da nasarorin da ya samu a lokacina. Ina tabbatar da cewa kuna da haɗin kai. Ina tabbatar da cewa kuna da ma'aikata gogaggu, ƙwararru, kuma masu ƙoƙarin su koya na ƙasa da su. Ba baƙin ciki, babu ƙyashi. Ina tabbatar da cewa ma'aikatan department ɗin nan ba su da kwaɗayi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar da wannan. Ba ku damu da komai ba, aikin kawai aka sa a gaba. Likewise, wasu za ga ka ce zo a yi abu kaza, kuɗin suke tunani me za su samu. To nan kuma sai zama cewa mutum zai zauna ya kai har magariba domin me? Domin ya ga cewa abin da aka ɗora masa ko ɗan abin da yake samu yayi defending ɗin haƙƙinsa. So da Allah ina roƙonku da Allah a baiwa jagororin department ɗin goyon baya, ko kuma shugabannin ku taimaka wa'annan sababbin ma'aikatan.
Ya zama duk abin da i taso na aiki, in an ce wane, to a ce wane ma da yake tare da wane, wane zai iya abu kaza. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda aka rasa a wannan department daga farkonsa zuwa ƙarshe, Allah ya gafarta musu. Ku kuma da muke nan muke da rai, Allah ya ban mu, to Allah Ubangiji ya sa mu cika da rahama. Waɗanda suke da iyaye, Allah ya raba su da su lafiya. Waɗanda suka rasa su kuma, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar da muke da su a department ɗin, Allah ya ba su lafiya. Haka duk wanda ba shi da lafiya a wannan ma'aikata tamu, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya ɗaga darajar majalisar dokoki ta jihar Kano. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da shugabanninmu da jagororinmu. Allah ya haɗa kanmu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu samu nasara a dukkanin inda ake samun nasara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ɗauko tarihin tun zuwansa nan da kuma hanyoyin da ya bi ya kai ga gaci, ya kai ga nasara. Wannan shekaru da ya lissafa, musamman wanda ya a protocol, ga su sababbin ma'aikata za ku ji kawai an ce shekara 17. To wannan shekara 17 ɗin ta fi shekara 170, saboda ƙalubalen da yake ciki, ƙalubalen da yake cikin aiki a protocol ba ƙaramin na farko dai 24 hours ne ba bacci. A wannan 24 hours ɗin, komai dare ko curfew ake yi, za a iya kiranka ka zo. Kuma abun mamaki, gashi nan yana bacci ma gwamna wani lokacin shi zai kira, yana protocol. Ka rasa ma gwamna ina ya samu lambar ka, kuma da za ka karɓi gwamna kana bacci an ma waya. To fa slight mistake in kai, ba ruwan gwamna da cewar ai bai san ni ba ne, za a wannan mutumin bai iya karɓar mutane ba. To wasu daga cikin ƙalubalen kenan na aikin. To Allah cikin ikonsa da rahamarsa, saboda tsayawa ya koyi aikin, ya shiga aikin, ya tsaya ya koya, ya san aikin, sai zamana ya zama mar kamar irin mace yadda take raina yaro. In aka an ce in aka ba wa namiji kula da 'yan aji ɗaya na firamare, kan yamma ya kakkarya wasu kan a tashi. Amma idan mace ce ko yarinya ce 'yan shekara 5, ta san yadda za ta yi handling ɗin jariri. To shine sanin makamar kenan. Saboda haka shawarar da ya bamu tana kan gaba, kuma aba ce muhimmiya, mu tsaya mu iya aikin. Shi aikin na majalisar dokoki sai peculiar aiki, ba ko ina ake yin sa ba.
Sauran 'yan uwa abokan aiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, jawabai dai sun gabata, duk da dai I came a little bit late. Amma ɗan zaman da na yi na fuskanci inda aka dosa, kuma bayanai kamar abin da Mr. Clark ya faɗa, ni ma dai sai dai in ɗan ƙara. Kamar yadda kuka ji ya faɗi gwagwarmayar da ya yi har Allah ya kawo shi wannan wuri, to kuma haka ake buƙata ku yi, kuma yi abin da ya fi nasa. Shine baya abin da ake so. In ka yi wata gwaninta, to so kake na bayan ka ya yi wannan gwaninta da ta fi taka, dan kai ma ka zo ka tadda wannan ko ma ka tadda abin da ya fi nashi. So duk abin da Allah ya kawo mu nan wurin, daga ni har shi ko kuma daga shi har ni, duk ba wani abu bane, Allah ne ya kaddara mana haka da kuma jajircewa da kula da aiki. Duk son ci gabanka a aiki ko duk son wani abu naka, in dai ba za ka tsaya ka kula da aikinka ba, to wallahi za a barka a baya. Mu ɗin da kuke gani ba wani abu bane ya jaza mana wannan abu, aiki ne, tunda aiki muka zo. In an ce kai aikinka, a same ka a kan aikinka. Amma ba zai yiwu a ce ga wani responsibility da aka baka ba, ba kai wannan aiki ba, kuma kai expecting wani abu na ci gaba a rayuwarka. In ma ka ce za ka ringa aiki saboda ko eye service, don clerk ya gani, ko deputy clerk ya gani, ko daraktan ka ya gani, sanda ba sa nan ba za ka yi ba, Allah na ganin ka. Kuma ta Allah ita ce mafi a'ala. Saboda haka, ɗan abin da zan ƙara shine, do Allah, do Annabi, mu kula da ayyukanmu, kamar yadda Mr. Clark ya ce, mun ɗan tattauna da shi sometime akan ɗan wani abu da muke so mu bujiro da shi na motivation akan aiki. Duk wanda aka samu yana kula da aikinsa, akwai reward. A retreat ma da muka je, ina jin an yi resolution akan wannan a retreat da muka je Abuja. Saboda haka dukkaninku mutum ya dage da aikinsa, abin da aka sa shi ya yi, ka zo a lokacin da ya kamata, ka tashi a lokacin da ya kamata. Dan akwai wasu ma da suka mai da wasu ranakun work free day, ba sa so. To don Allah don Annabi ku yi ƙoƙari a maintaining good relationship Na aiki da kuma kulawa da aiki. Ga darakta nan, shi ma kamar yadda Mr. Clark ya faɗa, ina kiran ku da ku bashi haɗin kan da ya kamata. Idan bai samu haɗin kanku ba, da wannan department naku, kamar yadda ake magana, Mr. Clark shi ya bar wannan department ya zo, to ba za fa a samu ci gaban da ake so ba. Shi kaɗai, him alone, ba zai iya aikin da har zai kai ga gaci ba. To don Allah ina ba ku shawara ku ba shi haɗin kai 100%. Abin da yake ya kai wurinsa, fine. Abin da shi ma fi ƙarfinsa zai zo same ni. Abin da ni ma fi ƙarfi na zan zo in sami Clerk. Shi ma abin da ya fi ƙarfinsa sai ya je ya sami su. Haka aikin yake, bureaucracy ne, change of command, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. To daga ƙarshe ina so da Allah a madadinku a daɗe min godiya a wajen Mr. Clark, dan ni zan yi alfahari ɗan shekarun da ne a gidan nan, kusan shekaru kusan sun kusa 20 ina kyauta zata. Wato zaman da ne ban taɓa ganin lokacin da aka yi clerk da deputy clerk muka fuskanci junanmu irin ni da shi ba. Ba a taɓa ba, kuma ko ban faɗa ba kuma za ku ga haka. Shi a matsayinsa na gaba, yana gaba da ni, yana mutunta ni yanda ba kwa zato. Ni ma kuma ina girmama shi, ina mutunta shi yanda ba kwa zato. To haka aiki yake. To saboda haka da Allah a yi mana addu'a, kuma a ci gaba da yi min godiya wajen Mr. Clark da irin kulawa da yake da Deputy Clerk. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma mu ma Allah ya ba mu ikon mu riƙe ku hannu biyu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Sunana Tijjani Abdul Jalil. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Wato babban abin da ya sa na ce ina son a bada dama don mu ce mu ma wani abu dangane da irin mu ma gwagwarmayar da muka sha zuwan mu gidan nan tun lokacin da aka kawo mu da har zuwa wannan lokaci. Alhamdulillah, mu ma kusan in ce tun da muke samun shugaba a department, ba mu taɓa samun shugaba da ya rungumi ma'aikata suka zama kamar wato 'ya'yansa ko ƙannensa, ake aiki tare kamar 'yan uwa, kamar shi wannan darakta da Allah ya ɗaga likafa sai ɗaga darajar sai ya zama Mr. Clark a halin yanzu. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara masa godiya da addu'ar Allah ya masa jagoranci, ya riko da hannunsa. Sannan abu na biyu, ina so in yi amfani da wannan dama, kamar yadda gashi Mr. Deputy Clerk stroke Permanent Secretary Alhaji Nasiru Magaji, da shi kuma sabon darakta namu Kadawa, da kuma sauran daraktoci, in yi wa department albishir na cewa yanzu mun zama, me zan ce, tuwo na maina, dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Duk wani ɗan wannan department sai ya kwantar da hankalinsa, ya tsimma a randa ake cewa ko duk wani abu, kamar yadda shi darakta da ya zama clerk yanzu, muna da yaƙinin cewa duk wani abu da ya shafi wannan aiki namu a ajihunsa ma, na rantse da Allah ni shaida ne, ya sha ɗaukowa ya yi ba tare da hukumar ko kuma ma'aikata ta san ma an yi ba. To ballantana kuma yanzu aka ce yanzu gashi shine shugaba ma a wajen. Kaga muna da tabbacin cewa duk wani abu da ya shafi aiki, in Allah ya raba mu da matsala ta kayan, duk wani abu dai da ya shafi aiki, in Allah ya raba mu da matsala. Sannan dama daraktan namu shi ma ga shi da ƙoƙarin, ga kuma shi deputy clerk shi ma mun sani tun da muka zo gidan nan, shi ma mu taɓa samun wani ma'aikaci da ya rungume mu hannu biyu yake jin mu kamar wasu ƴan uwansa da shawarwari ko wani abu. Alhaji Nasiru, kowa nan a cikin mu zai bada shaida cewa duk inda ya ganka me zai baka shawara, in ka zo da matsala zai saurara a kowane irin yanayi. Saboda haka muna masa godiya, muna yin kuma addu'a shi ma Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagoranci. To na'am, riga mu suka yi, wallahi ya kamata, wallahi riga mu suka yi. Dan ni tun a ran da aka yi naɗin Mr. Clark, ga Ishak shaida ne, ga Sagagi shaida ne, duk sai da na same su na ce dan Allah dan Annabi, tun a ranar fa da aka naɗa Mr. Clark, ce to dan Allah mai ƙoƙari mu shirya wata liyafa ta godiya ga Allah kan cewa daraktan mu yanzu shine Clark a wannan gida. Suka ce min to in Allah ya da za a yi. To kuma alhamdulillah, a ban san dai ya kun san yanayin rayuwa, ko ba gaskiya ba, Allah bai kaddara mu za mu yi ba, su waɗannan suka riga mu. To muna musu godiya, muna musu addu'a su ma Allah ya riko da hannunsa, Allah ya mana jagoranci gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.
Farin ciki ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da hikima da basira da har muka ga ya kamata Mu gode wa Allah kuma sannan mu gode muku ta wannan hidima da muka yi a matsayinmu na masu koyon aiki a wajen ku. Muna kuma godiya da irin tarbiyyar da kuka ba mu na yin aiki tare da ku, wanda ba nuna ƙyama ko kyara ko ganin cewa ba mu kai inda kuka kai ba. Alhamdulillah, kuna sama da mu kuma kun ba mu girma wanda kamar mun yi shekara da shekaru muna tare da ku muna aiki. Gaskiya ku iyaye ne, kuma kakanni ne, kuma yayye ne, kuma abokanan aiki ne. Gaskiya muna ƙara matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara haɗa mu da ku. Za mu zauna tare da ku a inuwa ɗaya wanda za mu riƙa magana da murya ɗaya. Ma'ana murna magana da murya ɗaya ita ce, duk inda aka ce shugabanku yana sauraron ku, to duk maganar da kuka yi a kansa shine kamar shine ya magana, kuma duk aikin da kuka yi kamar shine ya magana. Sannan ina ƙara jan hankalin mu sababbin ma'aikata. Wasu mu mun yi aiki a wasu wuraren, muna da experience na wani aiki a wurin, wasu mu kuma ba su san aiki ba, ba su ma taɓa yin aiki ba. To nan gida ne da yake da dole sai ka zama kana taka tsantsan, saboda mutane ne suke shigowa kala da kala. Ma'ana akwai magabatan mu 'yan siyasa wanda su lokaci ne da su, mu kuma nan mun zo ne ba wani in dai ba wata matsala ba, zama na dindindin. To don Allah su ma mu ci gaba da kula da yadda za mu yi mu'amala da su kamar yadda za mu yi mu'amala da sauran iyayenmu na gurin aiki da kuma 'yan uwanmu abokanan aiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yayin da wannan gida ya shiga rudani, ya shiga la haula wala quwwata illa billahi, muka koma ga Allah. Ba dare ba rana ana gaya Allah cewa Allah ga bayinka, Allah ga bayinka sun shiga wani hali. Allah cikin rahamarsa da ikonsa da buwayarsa da ya tashi sai ya ba mu Sayyidina Umar. Idan za ku iya tunawa, lokacin da musulunci ya shiga wani hali, lokacin da musulunci ya shiga wani hali, sai musulmai suka koma ga Allah suka ce Allah ga musulunci, Allah ga musulunci. Akwai manyan manyan wayanda ake tsoro a Makka, kuma duk sunan Sayyidina Umar. Saboda haka Allah sai suka nuna cewa Allah ba mu ɗaya daga cikin Sayyidina, ɗaya daga cikin Umar ɗin nan, Allah ka ba mu ɗaya daga cikin Umar ɗin nan. Kuma sai muke roƙo Allah ya ba mu Sayyidina Umar, amma na namu lokacin. To Allah cikin rahamarsa sai Allah ya mana wannan kyauta wanda mun gode masa, alhamdulillah. To me ko a ba mu guda ɗaya Umar din, sai aka ba mu guda biyu. Gashi duk guda biyun Allah ya ba mu su. To mu ƙara cewa alhamdulillah. Kuma ana cewa yudruku bil akhlaqi ma la yudruku bi quwwa. Kyawun ɗabi'u da kyawun halaye da tarbiyya sukan kai mutum ƙololuwan matsayi wanda ƙarfinsa da iliminsa da wani abu bai bashi ba. Dan kokawa za a yi, akwai manya da za su kada Mr. Clark.
A wannan gidan?
Eh? Idan connection ne, akwai wanda suka fi shi, suka fi su gabaki ɗaya. To amma Allah cikin rahamarsa, Allah ya dubi bayinka raunana, Allah ya dube mu raunana, Allah ya ba mu wannan shugabanci wanda muke alfahari da shi. Za ka babu abin da za mu ce da Allah. Su kuma wayannan kanne namu, Allah ya muku albarka. Wayannan kanne namu, Allah ya muku albarka. Wayannan kanne namu, Allah ya muku albarka. Na faɗa sau uku saboda kamar yadda Alhaji Jami ya faɗa, wallahi tallahi mun riga su, amma sun riga mu a zahiri. Eh, mun riga su a baɗini, sun riga mu a zahiri. To namu yana nan, kaga ya zama guda biyu. Da za a yi wa Mr. Clark, sai ya zama to ga deputy shi ma namu ne. Saboda haka yanzu haɗa za mu. Saboda haka da wayannan kalmomi, tunda lokaci ya ja, nake cewa assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu. Allah ka tabbatar da wannan kyakkyawan zato a kansu. Allah ka ba su ikon yin abin da za a ce Allah shi albarka. Duk abin da za a ce a faferatin, Allah ka sa su kauce masa. Shugabanninmu gabaki ɗaya na jihar, Allah ka riƙo da hannayensu. Allah ka ba su ikon yin adalci. Wannan gida, abubuwan da yake so na alkhairi, Allah ya bashi. Muna ƙara kai kuka ga manya a zaune, akwai ɗan abun da muka nema na ƙarin albashi. Saboda haka Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar mana. Wallahi wani abun ma ba mu ce ba, amma saboda kyakkyawan zuciyarsu da san a ci gaba suke bijiro da shi. Bare kuma mun ce to Allah ya musu jagora, Allah ya musu jagora, Allah ya kare wannan gida, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida. Wannan jiha tamu, Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bizai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'ahum ajma'ina ya arhamar rahimin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya
To, masha Allah.
Ya so na faɗa na revealing ko kuma dai ban abun nan ba, amma dai zan faɗa tunda ya zo ta gaba ta magana albashi.
Gaskiya ne.
To, kamar yadda ka faɗa, kun sani ba ku sani ba, mu dai muna abun mu.
O, sosai ma.
To, magana albashi dai ina so in tabbatar muku tun kafin mu tafiya, shi ya tafi Faransa, ni na tafi Saudiya. Ko da yake muna tare a Saudiya ma dai. Takardar mu ta ƙarin albashi, Speaker tana nan a gabansa, ni da Mr. Clark muka zauna muka rubuta memo, Speaker ya sa mata hannu. In fa amma sanda muka je wajen gwamna, ko kuna Faransa lokacin, ni ban tafi ba, da takardar ba.
A bashi tafi.
Haka yake.
Saboda mu koma college.
Wannan gaskiya ne.
Tsarin
na national ba, gaskiya ne. Na'am.
So abin da ya faru ba a yi ba, sai kasance su ma 'yan majalisa akwai nasu ƙarin by the Revenue Mobilization and Fiscal Commission.
Na'am. Very good.
Saboda haka sai Speaker ya ce min to kada ya ba gwamna wannan tamu kuma daga baya wannan, sai sake turo masa Clerk, Clerk ya sake turo mu.
Very good.
Saboda haka ita ma muka sake rubuta ta.
Very good.
Speaker ya sa hannu.
Masha Allah.
Saboda haka I believe yanzu yana dawowa da tamun da tasun za a je a kai wa gwamna gaba ɗaya. Ya sa
Ai, a ƙara, a ƙara, a ƙara wannan. Allah ya saka da alheri.
Ya san duk da wannan magana.
Alhamdulillah.
Kuma mun yi quoting ɗin reference na wancan yajin aiki da aka yi cewa is part of the agreement.
Yes, very good.
Idan ba a yi wannan implementation na wannan ba, za mu sake tsunduma yaji. Kuma yanzu gwamnati, kamar yadda aka sani, tana da abubuwa take so a kama majalisa. Muna da hope, insha Allah, Speaker ya dawo, ina ma an yi wannan magana, za mu sake memo ɗinmu da tasun duk tana gaban su.
Alhamdulillah. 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 Allah ya saka da alheri.
Kuma tamu ma da ita wallahi da zai sa hannu a budget da ni aka yi komai a gama nawa.
Alhamdulillah.
Har da ita. Kawai daga baya da muka fito sai ce abin da ya sa mun bashi ba tamu kuma gara a haɗa.
Alhamdulillah.
So to wannan abin insha Allah an gama shi, mu dai from our own end.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Pushing a sake mai da shi wajen gwamna for implementation.
Ba mu da haufi, ranka da.